Ɗauka ta dawo maka. Nigeria ta yi signing wani Samoa Agreement. Wato abin da nake so, ɗan uwa, shine dan Allah mu zama masu adalci ga waɗanda muke so da waɗanda ba mu so. Don Allah, ba illa ba ne hamasa saboda kishin addini, wato kishin addini, amma a yadda na ji daga bakin waɗanda suke da masaniya ƙwarai a wannan abin, ba yadda muke zato Najeriya ta je ta sa hannu a shigo da auren jinsi da menene da sauransu, sam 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 ba haka bane, sam ba haka bane. Kuma abin da ya sa na gaskata su, akwai abin da mutanenmu ba su ganewa. Mu fa ƙasan nan, matsalar mu ba ta irin wannan kishin addinin ba ne. Irin wannan kishin addinin akwai shi cikin talaka da babba, cikin talaka da mai mulki, duka suna wannan kishin, irin wannan kishin na misali za a shigo ma al'umma da wani abu wanda ya saba da al'adansu, su tsaya tsayin daka. 'Yan majalisa, ko ba ku ce su yi ba, za su yi. Suna yin ma ɗaruruwa ba ku sani ba. Abin da 'yan majalisar mu musulmi misali suke karewa na haƙƙin musulunci da musulmai, wanda limamai suka sani a mimbari, bai fi 1 bisa 5 ko 10 ba. Haka wanda suke riƙe da mukamai da ofisoshin gwamnati manya, abin da suke yi na kare abin da yake maslahar musulunci ne, ba abu kaɗan suke yi ba, suna yi wallahi. Mu matsalan mu matsalan corruption ne. Matsalan manyan mu inda ba su iya haɗe yawun mu, abin da yawun su, abin da ya shafi corruption ne. Wannan kan babba da ƙarami ma, ba wai sai manyan kawai ba, duk ƙasar babban matsalar ƙasan kenan. Amma irin waɗannan abubuwan galiban gaskiya, wato in ka ga ya faru, sai dai a babin gafala galiban. Wato sun gafala, an yaudare su, sun sa hannu ba tare da su sani ba, amma suna kishin addini. Karka ce ai lalatattu ne, mazinata, makaza, misali misali. Abin da muke so mu gane, da yawa daga mutanen da lalatattun ne ila akhir, mazinata ne, suna neman maza, suna kaza, suna, amma ba za su yadda wannan abin ya zama doka ba. Za su tsaya tsayin daka, su yaƙi, su faɗa kan kada a mai da shi doka. Ina fatan mun fahimta. Sura gaskiya wannan abin da ake faɗi a ba yanda ake faɗansa. Wato Nigeria ta sa hannu, amma da sharaɗin ba za ta shiga cikin wannan tarkacen ba. Musamman ma kuma abin da suke ta faɗa su jami'an gwamnati ɗin, Nigeria tana da doka da ta riga ta yi na cewa ba ta yadda da wannan aure. Amma so da yawa hamasa akan kishin addini, akan kuskure, yana haifar da al'umma su faɗa. Mu ƙasar mu fa, ƙasar mu ƙasa ne masu addini sosai, irin wannan addinin. Ba mu da matsalan wannan nan abin da ake so ɗin ba, kuma akan hakan ne suka karɓa. Sannan akwai wani abu kuma a cikin zamantakewa ta duniya. Shugabanninmu suna matukan ƙoƙari a wannan janibi. Allah ya sani, in ban masu adalci ba, Allah zai tambaye ni. Dan na san ƙoƙarin da wasu suke yi akan wannan. Suna matukan ƙoƙari, amma ƙoƙari ne a wajen kyamara, ƙoƙari ne off record. Ba zai yiwu a fili su fito a irin matsayinsu su bayyana. Yanzu misali, akwai wata 'yar ƙasanmu musulma da duk mun sani dai, aka bata babban mukami a Majalisar Ɗinkin Duniya. Tana da zaɓi cikin abu: ko ta fito ta nuna tana goyon bayan waɗannan abubuwan da hakikansu ma duk kila ma a iya cewa mutum ma yadda da su ma kafirci ne, ko ta haƙura da wannan mukamin. Kila idan ta karɓa, ta ƙarƙashin ƙasa tana yaƙan abin, ta ƙarƙashin ƙasa tana yaƙan abin, tana da dama da za ta yaƙi abin, amma a fili ba ta da yanda za ta yi, ko ta riƙe muƙamin ko ta nuna goyon, ko ta aje muƙamin ko ta nuna goyon bayan Siyasunsu. To duniya yanzu wanda ya riga ya sami ɗaukaka ya kai irin waɗannan matsayin, akwai abubuwa da yawa da ba za su ambatu ba. Lokacin da aka sami wata mai ɗibabben albarka, mara albarka, dama bata gaji albarkan ba, ta yi ta je asiman daular musulunci na Najeriya, Sokoto, ta faɗi kalmomi mafi munin batsa da zagi ga janabi mafi tsarki. Malamai da almajirai da al'umma sun fusata, sun nuna fushinsu da duk abin da duk da ma ba a sani ba sai bayan an raba ta da rayuwanta. Da kafin a raba ta da rayuwanta ne, da malamai za su ce a ɗauke ta a kai ta wajen hukuma a yi mata hukunci. Amma ba ma wanda ya sani sai bayan an riga an ƙarar da ita, ko sai bayan ba ta a duniya, sannan kowa ma ya san abin da ya faru. Saboda haka a nan sai muka zama tsakanin zaɓi biyu: ya za mu shagala da nuna ƙazantan kisan ne, wanda ƙazamin ne, abin da aka yi na kisan ƙazamin ne, to shi za mu shagala da nunawa, ko ƙazantan girman ɓatanci ga aljanabu tahir? To kowa sai ya zaɓi abin da zai zaɓa a ciki, kowa gwargwadon abin da ya fi ganin girmansa sai ya magana gwargwadon abin da ya fi ganin girma. Amma da yawa daga wanda suka fito suka yi ta idanan kisan, kaza ba a yi daidai ba, kaza da sauransu, ya zama musu dole ne saboda kujeran da suke kai. Ina fata an fahimta. Ƙila in kuka haɗu ku biyu, za su ce maka ku ƙara wuta, muna tare da ku 100%. Ƙila ƙoƙarin gudunmuwan da suka bayar ya linka na mai wa'azin da ke kan mimbari sau 10 ko 20. Amma kuma su ake tsine ma, su ake tsine ma, su ake wa'azi ana zagi, ana huɗuba ana zagi. Amma ba yanda za su yi a mukaminsu na gwamna ko na minista ko makamancin wannan su fito su yi magana irin wanda ni, kamar yadda nake faɗi kullum, kurtu kurtu mari anini ko ɗaya a jikina zan fito na yi. To ya kamata mu gane wannan, kuma mu riƙa wa mutane adalci cikin mu'amalan mu da su, mu riƙa zurfafa hange a cikin wannan. Amma ina tabbatar mana, ni waɗanda na sani a gwamnati musulmai, waɗanda na sani 100%, ba 99.9 ba, 100% ba za su bar irin wannan dokar ta wuce suna kallo. 100% wallahi ba za su bar ta. Za su yaƙe ta da duk abin da suke da shi, ko a bayyane ko a ɓoye. Waɗanda na sani, ban ce babu musulman da za su iya barin ba, amma ni waɗanda nake magana da su za su iya ƙoƙarinsu. To amma iya ƙoƙarinsu ba zai rubutu ba, kuma ba za su fito su faɗa ba, kuma za su yi duk yadda za su yi kar a ji su suka yi kaza, saboda su ci gaba da kare wannan kujerar tasu, su ci gaba da wakiltanka da kare maka haƙƙinka a inda suke ɗin. To da haka wallahi suna ƙoƙari. Waɗanda aka yi ta tsinewa an ɗauki alhakinsu matuƙa matuƙa da gaske. Ya danganta da niyyan wanda ya yi. Idan ya yi da niyyan kishin addini da sauransu, ana fatan ya sami ladan kishin na addini. Amma duk da haka, da Allah a riƙa tsananta bincike akan irin waɗannan abubuwa. Irin waɗannan abubuwan lallai shugabanninmu na musulunci, wato masu wakiltan al'umma, mafi yawansu sun san da wannan abin kuma suna tsaye a kai fiye da duk yadda muke zato. Matsalan mu fa, kamar yadda nake ta faɗi, matsalan mu na kasa haɗe yawu ne. Shine matsalan ƙasar mu kawai mafi girma. Mutane ba su iya barin dukiya ta tafi zuwa ga abin da aka tanaje ta don shi. Amma irin waɗannan matsalolin gaskiya, gwargwado gwargwado waɗanda na sani ne, suna matuƙan ƙoƙari wajen su ga ba a watsar da watan ƙiyam ɗinmu da mabadi ɗinmu ba. Amma wasu sukan sami kansu a wajen da ba za su iya magana ba, ba za su sai dai su gaya maka ko su tura maka ko su ce maka kai kai magana ko makamancin wannan, amma su ba za su ce komai ba. Da haka yan uwa, ina ganin da Allah dai a ci gaba da shugabanni addu'a, Allah Ubangiji ya datar da su cikin masu kyakkyawan niyya da masu nufin alkhairi.
A cikinsu Allah ya ci gaba da datar da su a abin da suke yi na alkhairi ɗin cikin kare a ƙiyam na al'umma, abin da suke yi na daidai, musamman cikin wannan 'yan majalisunmu da kake gani, inda don wannan ne ba za mu zagi kowane ɗan majalisa da sanatocinmu da sauran, suna iya ƙoƙari. Kamar yadda na ce, abin da suke yi ma wanda muke sani bai kai 1 bisa 5 ɗin ainihin abin da suke yi ba na kare haƙoƙin al'ummansu da irin waɗannan abubuwan da kare abin da ya shafi addininsu. Ba su bari mafi yawansu. Allahu alam kuma idan da wanda suke ba hakan ba, ni ban san su ba, ina magana akan wanda ɗan da na sani. Allah Ubangiji ya taimake mu a ya gyara mana. Da haka da Allah wannan maganar samo agreement da me da sauransu, ba laifi masana su ci gaba da bi da lauyoyi suna gano lungunan da za a iya wa Najeriya wa yau a cutar da ita, amma Najeriya ba za ta shiga wannan da wannan nufin ba. Kwanan nan na karɓi bakuncin a kaman a ce ambasadar 'yancin addini na America. Mun tattauna gwargwado akan irin waɗannan abubuwan, amma duk abin da suke ƙoƙari da 'yancin addini da sauransu shine shigo da irin waɗannan abubuwan. Kuma sun sani Afirka irin su Nigeria da wasu ƙasashe rufaffun ƙofofi ne, duk ta inda za su bi su shigo da waɗannan abubuwan, sun gane cewa ƙofofin a rufe suke, ƙofofin a rufe suke. Ina ban tsaya na bi abin da kyau ba, amma ina zaton kwanan nan a Ghana har wani abu suka mayar da aka tilasta su sai sun ɗauki wannan LGBT abin nan ɗin, ko suka wani abu da zai amfani ƙasan a duniyance a tattalin arziki suka mayar ba su so, saboda dai ba za su sauka akan wannan ba. To ka gane mafi yawan su Kirista ne, amma dai ƙiyam ne, wato domin fitra ce, magana ce ta fitra. Fitra ba ta yadda da wannan ƙazantan ba. Kuma alhamdulillahi, duk da mu ne ake gani ƙasashen da suke kuma baya a ci gaban duniya, amma kuma mu ne ƙasashen da muke kusa da fitra. Har yanzu ba mu nisanci fitra ba, sawa'un musulmanmu da waɗanda ba musulmanmu ba. Allah ya taimake mu. Na.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam. Mu kawai muna son mu faɗa abu yanda yake ne kawai. Ba mu da wani alaka da wai ka faɗi abin da zai faranta wa wani ko ya bakanta wa wani ko gwamnati ta ji daɗi ko kar ta ji daɗi. Kowa ya san ba mu cikin irin waɗannan 'yan barandan ko? Kowa ya sani. Duk mai hankali ya sani. So kawai muna faɗin abin da muka yi imani shi. Kuma kowa ma in ka ji muna ɗaga jijiyan wuya cewa gwamnati ba ta yi kaza, gwamnati ba ta yi kaza, mu ba muna yi da wani mu'ayyan ba ne wani. Ni ba na cikin masu cewa gwamnatin wane ta failing ko gwamnati. Na san matsalar Nigeria ba matsalar gwamnatin shekara ta 2023 ba ne, ba matsalar gwamnatin shekara ta 2015 ba ne, ba matsalar gwamnatin shekara ta 2010 ba ne, ba matsalar gwamnatin shekara ta 2008 ba ne, da bakwai ba ne, ba matsalan gwamnatin shekara ta 1999 ba ne. Matsala ne cumulative. Matsala ne, sai dai ka ce wane ya fi wane, gara wane da wane, amma matsala ce ta dukkan 'yan siyasa da dukkan ma'aikata, kai da dukkan talakawa da dukkan malamai ma da dukkan sarakuna, sai wanda Allah ya tsira. Matsala ce ta al'umma gaba ɗaya da al'umma take buƙata ta canza. Wato mu matsalanmu kamar misali ne, kana yanka hannunka, kana jin zafi, jini na zuba, kana da Allah a tare maka jinin nan, amma baka daina yankawa ba. Mu fa haka muke 'yan Najeriya. Haka muke dukanmu, ban cire kowa ba, sai dai kawai wanda suka sami dama sun fi laifi akan wanda ba su sami dama ba. Yawanci in ka ji mutum ma yana zagi, shi damar bata iso kansa ba. Kafin shi ya sami dama ne, ko yana ciki a ci shiru, ko ya fita waje ya intiƙadi, ya zaga. Ɗayan biyu ne, ko kuma da yawa yanda na lura yanzu, mutum kai kana kula da asibiti ne, sector ɗinka asibiti. To corruption a duniya a wajenka shine corruption ɗin ɗan sanda da corruption ɗin soja da na gwamna da na malamin makaranta da sauransu, amma corruption ɗin asibiti ka rufe ido a kai.
Shi wannan ba corruption ba ne, saboda shi kana amfana da shi. To kowa in ka je na zagi ana corruption a ƙasa, bai tuna kansa da wajen da yake shi ma beneficiary in corruption ɗin ba ne. Bai tuna ba. Banda nashi wajen, nashi wajen zai ce maka lalura ne, zai ce maka alfarma ne, zai bata mabambantan sunaye. Tana da suna daban-daban. Amma na waɗancan shi ne ya jawo lalacewan ƙasa, banda nashi. Ko? To halin da muke ciki, har da malamai, har da malamai, ban cire ba. Saboda haka abin da muke buƙata kuma, ni har ga Allah, don Allah yan uwa mu fahimci wannan ka'idan, in kuka ji mun yi zafi akan gwamnati, wallahi ni ba ina maganan wane ko wane ba ne, ba ruwana da wani wane ko wane, kuma ni ban ma da ma'aunan da zan iya assessing ɗaiɗaikun mutane a cikin gwamnati, ban da shi, kuma ni baya cikin abin da ke gabana gyara.